Kar ka yadda a cikin watan Ramadana ka saba ma Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda a cikin watan Ramadana bai daina ƙarya ba, bai daina gulma ba, bai daina annamimanci ba, bai daina shiga abin da bai shafe shi ba, bai daina ƙaunar zur, yana yayyada abubuwa a social media na ƙarya daga ya gani ya waɗa, shine ƙaunar zur, wal amala bihi, da aiki da shi. Yace to Allah baya buƙatar yunwansa da kishirwansa. Ya ji yunwa, ya ji kishirwa, amma a wurin Allah bai samu ladan komi ba. Kar ka yadda da ɗebe-ɗeben social media na ƙarerayi, an ce ga wani abu kaza, an ce ga wani ne, kai ta yaɗawa, wani abu kaza ya faru, wani ya mutu, wani ya rayu, mutane su ta yaɗawa abin da bai da tabbas. Wannan shine qaular zur. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Allah ya ce ku yi nesa da maganar zur. Don haka a kame harshe, a kame gaɓoɓi, a kame kuma daga saɓon Allah. Duk abin da zai rage maka lada azuminka, kar ka yadda da shi. Allah Ubangiji ya riskar da rayukanmu zuwa watan Ramadan na wannan shekara da shekaru adadi masu yawa, iya adadin yadda Allah zai yarda.